Na sani Umma ba za. Likita, ya aka ji da jama'a?
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara jagoranci.
Amin.
Allah ya ba mu nasara. Na ce likita, kamar yadda aka saba, a halin da ake ciki yanzu akwai wani mara lafiya da yake buƙatar taimako?
Eh, to a yanzu duk patients da muke da su ba wanda yake da buƙatar tallafi yanzu. Amma dai ina ganin wanda ɗan kwana biyu kamar yadda aka saba idan aka samu, to Allah da sai in maka magana.
Idan Allah ya sa an samu, to da Allah a yi musu duk abin da ya dace, ko mace ko namiji. Ko da ban zo ba, a yi komai in so a shigar cikin fayil ɗina. Da na zo sai in ba da komai.
To madalla. Insha Allah za a yi haka.
To na gode sosai. Likita, zan koma.
Aujat. Barka da zuwa.
Bismillah. Zo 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 Malam Audu. Ina za ka? Wannan ai ba kayan nauyi ba ne, ni ma zan iya riƙewa. To Allah ya taimaka.
Ɗazu Alhaji Buhari ya zo.
Na'am na'am na'am.
Bai same ka ba, ya ce kuma ya nemi ka ko bai samu ba ne ko ya aka yi ni shi ne da ban sani.
Shi dai ya zo wasu harkokinsa, amma ni ai ba na kashe waya kafin kowa sani. Ba zai wuce minti 10 zan fito ba.
To.
A wanke motar nan.
To.
Don Allah.
Shi kenan. To lafiya.
Sun baka abinci?
A ba matsala.
Ka tabbata.
Wallahi. Halle mu ta bani. Ya Judge. Haka dai, dala ai mahajiya godiya jiya ta aika min da turaman zannuwa.
To zo ga na gudunmawa zo zo zo. Tunda dai duration ne ba zai kai ba ko?
Eh.
To masu mota ma sun iso.
Allah saka da alheri.
Eh, insha Allah.
Allah saka da alheri. Na gode.
Kai kai na kai nawa bakwai ne.
So,
Na ki biyar. Alaikum assalam.
yawa aiki.
San da zuwa.
Oh, yo, yo. Yeah. Ya Allah.
Wanda dawa.
Okay.
Ya gajiya.
Ina Hafsa?
Hafsa kuma? Wallahi ba su shigo gidan nan ba. Ta dai ce da yau za su zo amma har yanzu ba ta zo ba.
Ta mun waya ta ce min za su zo gidan nan. Kuma daga lokacin ta bugo min waya ya ce a ce tana gidan nan.
To ko sun wuce gidan goggo? To kai confirming man ka je.
Daddy, yaushe kaka za ta dawo ka kai ni wajenta?
Kina ji?
Ku da wani aiki kawai sai dai ku je ku dinga zama a zurar kuna cin indomi, kuna zaro zance, kuna munafuncin mutane. Wannan ba daidai ba ne ba. Ƙarya kake yi, munafiki.
To dai ba a san inda take ba, kuma ina ganin irin tsofaffin nan ne marasa galihu, don ba ta da wanda zai taimake ta.
Likita, yanzu menene abin yi? Nawa ne ake buƙata?
Haka ne, to amma yanzu ba zan iya ce maka ga abin da ake buƙata takamaimai ba, saboda yanzu aka kawo ta muna bincike to. So lokacin da muka gama bincike da irin matsalar da jikinta da sauransu, to shine za mu san cewa nawa ne za a kashe.
Duk wannan kada ya zama da damuwa. Ko nawa ake buƙata a kula da ita, ni a sa account ɗina zan biya wallahi, kai ka sani. Zan iya ganin ta?
Ƙwarai da gaske, tana ɗakin masu jinya.
To na gode. To
Bismillah. Sannu. Ya jikin? Alhaji Kabir. Ita ce nake maka maganarta.
Allah sarki. To na gode likita.
Bari je sai ka.
Sannu ina.
Kai ne Kabiru?
Ni ne Kabiru mama.
Kai ne kake kira na da inna?
A ina, ai duk wata mace mai shekaru kwatankwacin naki ta cancanci a kira ta da suna inna. Ai girmamawa ce, karamci ne.
Ban taɓa tunanin akwai wani lokaci da za a sake kira na da wannan sunan ba. Don haka ka kira ni da sunana Talatu kawai.
A mama, ya jiki?
Da sauƙi.
Ba ki lafiya. Wai da zan zo ne sai aka tantan nemo miki lemu da ayaba.
Ina sarki.
Dan na san zai miki amfani. Yawwa mama. Mama, bismillah. Mama, to mama ki ƙara ayaba mana.
Ba ka gajiya da ɗaukan ɗawainiyata kan halin da nake ciki har yanzu. Kabiru, ina son ka zama mai jajircewa da neman abin kanka.
To, Umma, yanzu wace ɗawainiyar ki ce za ta wahalar da ni? Ni ban taɓa ɗaukan ɗawainiyar ki a matsayin wata damuwa a gare ni ba. Duk fa ɗawainiyar da zan miki bai kai kashi 1 cikin 100 na ɗawainiyar da kika yi da ni ina yaro ba.
Duk da haka, ina mai ƙarfafa maka gwiwa da ka tashi ka nemi abin rufin asirin kanka. Ina fatan Allah ya taimaka maka da abin da ka dafa ya zama alheri. Allah ya maka albarka.
Amin, amin. To karɓa yawan ko ɗan kaɗan ki ci.
Abin da kake min Allah ya baka wa'anda za su maka fiye da nawa.
Amin, amin, amin.
Wai na Allah shi zaka daina ɗaga hankalinka akan duk wata magana ta shafi Umma. Ya kamata ka zama mai haƙuri da juriya akan rashin ta.
Zan yi ƙoƙari in yi kamar yadda kika umarce ni insha Allah. Nufin shi nake yi ba. Wata mata ce aka kawo ta asibitin Dr. Bashir. Wallahi tana cikin wani mawuyacin hali, tana neman taimako.
Wata mata?
Ya ƙarfin jiki mama.
Alhamdulillah.
Ina ne?
Lafiya lau.
Lafiya a jikin?
Jiki ya yi sauƙi.
To mama, dama kamar da na miki alƙawari a baya zan zo da iyali na ki gansu.
Allah sarki.
Wannan ita ce uwar gidana.
To Allah sarki.
Sunanta Nusaiba.
Allah sarki, sannu.
Yawwa, sannu inna.
Yawwa.
Ina yini?
Lafiya lau.
Ya jikin?
A alhamdulillah.
Ƙara lafiya.
Ki ya yi sauƙi.
Da kuma ƴata Iman.
Iman. Zo to ko?
A ka ta karya, ka ta karya mun ina.
A'a, kora min ita dai a nan ta kusa da ni mana.
To Iman, yau dai na cika alƙawari. Yau ga ki ga kakarki. Shikenan?
Wallahi ga kaka kuwa. Ni ce kakarki ko? Yawwa.
Wallahi kullum takura mishi take wasu sai ya kai ta gurin kakanta.
Allah
Sai ya kai ta gurin kakarta, haka kullum take gaya mishi, kuma kakar ta rasu.
Ayya. Ashe mahaifiyarka ta rasu?
Wallahi na yau kimanin shekara 2 kenan rabuwa da mahaifiyata.
Allahu akbar. Allah ya ji kanta.
Amin.
Allah ya gafarta mata.
Amin da Rasulullahi.
Allah sarki.
Assalamu alaikum.
Ah, Doctor.
Alhaji Kabir. Sannun mu dai. Ka ce da gidan ne gaba ɗaya.
Ina yi.
Lafiya kalau. Sannun mu dai.
Sannu dakta.
Sannu, ya jikin naki?
A jiki alhamdulillah, na samu sauƙi.
To alhamdulillah.
Wallahi.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin amin amin.
Wannan Aiman ne?
Wallahi Iman ce.
A'a. Ce ya kike?
Ba ki gaida uncle ba?
Ina wuni.
Lafiya lafiya. Kai, sannu sannu. To masha Allah. Ina?
A'a.
Sakamakon da muka yi ya nuna mana cewa kin samu lafiya.
To alhamdulillah.
Don haka yanzu mun sallame ki, za ki iya zuwa ki gida ki huta. In ya so bayan kwana 2 kuma sai ki dawo mu sake duba jikin. Eh, Allah ya ƙara sauƙi.
To godiya muke likita.
Yawa, to Allah ya to Haji Kabir.
Na gode sosai.
Sai ka fito.
Insha Allah.
To sai yawa.
Thank you so much. Yeah. Mama, yaya likita ya zo ya faɗi abin da ya kamata mu yi farin ciki, saboda Allah ki zo kuma kina kuka. Ai abin farin ciki ne, mama.
Ba wai sallama ta ce sa nake kuka ba. Ina kuka ne idan na bar asibitin nan ban san inda za ni ba. Kuma a cikin lokacin nan ka bani kulawa, ba abin da baka yi min ba. Tamkar ka fiye min mutum dubu, ‘ya'ya dubu, ka fi min su, ba kulawar da baka bani ba.
Inna, idan na fahimce ki, kina nufin idan aka sallame ki ba inda zaki je, kamar ba ki da dangi ne fa.
Ina cikin gajiyayyun mutane waɗanda ba su da galihu a rayuwa. Saboda haka gara a bar ni a asibitin nan in ƙarasa rayuwata.
Amma mama, bai kamata ki faɗi haka ba mama. Ni ɗa ne a gurinki, wannan iyalina ne, dukkansu ‘ya'yanki ne. Kuma ina da inda zan iya aje ki. Gidana za ki koma, daga nan ki tashi gidana za ki koma, mama.
Ki haƙuri inna, ki daina kuka.
To, ina kin ga inda Allah ya azurta mu muke rayuwa daidai gwargwado.
Gaskiya.
Kuma ina roƙonki da ki sa a ranki cewa mu da ke mun zama zuri'a guda. Kuma da yardar Allah za mu kyautata miki daidai iya iyawarmu. Abinda nake so da ke shine nan gidana ne. Ki saki jikinki, ba kya buƙatar neman izinin kowa wai don za ki yi wani abu.
Kabiru, ban cancanci da zama haka ba a wannan gida. Abin da ya kamata in zama a gidan nan, ma'aikaciya. In ɗan dinga muku aikace-aikace, ɗan share-share da ɗan wanke-wanke da goge-goge. Shi ne matsayin da ya kamata in zama a cikin gidan nan.
Ina matsayin kowace uwa shine ta sami kulawa da kyautatawa a gurin ɗanta. Alal haƙiƙa ke dai a gidan nan uwa ce, kuma daidai gwargwado za mu kyautata miki daidai iyawarmu da yardar Allah. Ke dai abin da muke roƙonki, mu ma ki kalle mu a matsayin 'ya'yanki.
Kabiru, ka yi saurin amince min. Kaga baka san daga inda nake ba. Baka san daga inda na taho ba. Ka tsinto ni ne. Kuma daga tsinto ni shikenan nan da nan sai ka amince da ni, ka sa ni a jiki in zama 'yar uwarku. Kabiru, abin dubawa ne.
Ina shi zumunci ba sai lallai ɗan uwanka ba. Hasali ma zumunci ne idan ya yi ƙarfi yake da kiɗa ka jawo mutum ko a ina ne ya zama ɗan uwanka. Ni dai a yadda nake.
Ina wuni? Lafiya lau.
Hafsa! Ikon Allah.
Anti?
Ta watan Abuja. Kai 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 kai. Gaskiya Hafsat, Abuja ya karɓe ki. To, watan ki ɗaya fa Abuja yanzu. Ya su kawo.
Lafiyar su ƙalau.
Allah sarki Hafsat, wallahi na yi missing ɗinki. Ba hira ba ba.
Ikon Allah. Ina? Wannan kanwar Kabiru ne.
A haba.
Wallahi a gidan nan take zaune. Ta je hutu a Abuja gidan kawun.
Allah sarki, ya kika baro su?
To amma kin san wani abu, amma jiya fa kika ce ma za ki zo gidan nan.
Ki bari kawai. Na gama shiri zan fito kenan. Kawai sai kawu Salisu ya ce min wai in jira shi. Ya ce zai ban saƙon kama yayi Kabir. Na ta jiran shi bai dawo ba. Har sai dare shi sa kika ga na ƙara kwana.
Ke dai hali ne dai irin na 'yan mata. Ki shiga daga ciki.
Kai anti, ke dai wallahi da ɗakin fiye sa ido wallahi.
To ai gaskiya ne. To gaskiya Abuja nan yayi. To ko ni ma yayin da ki zan bari ne in je Abuja nan dai.
Ba dai.
To ai na kin ganda take inda take sheki?
Ashe ta ma kanwa Kabirin ce.
Eh wallahi kanwar Kabiru ce. Yar autan su kenan. Ita ce wanda mahaifiyarsu ta rasu ta batta a hannu.
Allah sarki, to Allah ya ji kanta.
Wallahi. A taƙaice dai ita ce karamar su kuma ita ce autar su.
Allah sarki.
Wallahi.
Sannu.
Hafsat, Hafsat.
Ya Hafsa, kina da matsala wallahi. Kullum sai an miki nasiha akan rowa. Sai ki tafiya. Nisan duniya ki dawo ki kulla jakakki a ɗaki, wai tsaraba ma sai an roƙe ki. To mun roƙa, ba mun tsaraba. Ko? Ga ina ma tana buƙata.
To ai ni ko tsinke ban shigo da shi garin nan ba, saboda inda na tafi haka na dawo.
Me kika ce? Ko me baki zo da shi ba?
Ko tsinke.
Tabbi wallahi ƙarya kike. Ki yi tafiya wata ɗaya, ki yi a waje, baki kawo mana tsaraba gidan nan ba. Ai sai dai ki koma ki kawo mana tsaraban mu wallahi.
Wa yake ta tsaraba? Kin san kawu kuwa? Da masifaffen takura? Ko ƙofar gida za ka daika sai ka sa mayafi ƙato, sannan ga safa, sannan har da wani lullaɓe fuska.
Tun ban da abinki Hafsa, haka ɗin bai bi miki mutunci ba.
Ina haka ne, amma shi kam takurar tashi ta yi yawa ne. Kin ga fa ina zuwa gidan nan da ya karɓa wayata, ko kira na aka yi sai ya ga wane ne sannan ya miƙo min wayar.
Dakata. Ɗaya. Dole ne ya takura miki. Saboda din ya kafanki ba kafan zama waje ɗaya ba ne. Yau ki kawo mishi Musa, gobe ki kawo mishi James, gata ki kawo mishi Umaru, jibi ki kawo mishi Sadiq, mahaukaci ne shi kaman ke? Dole ne ya kafa miki doka, kuma dole sai kin bi doka.
Ba ai ya miki dai.
To ya mun da miki. Ki mun da mijin aure ma. Tun daga Musa yana son ki.
To.
Yayi kuma wani Musa?
Musa abokina wanda muke zuwa gurin aiki tare.
Ni wallahi ba na son Musa.
To shikenan, a aje zancen Musa a gefe. Ga abokina Abubakar Sadiku.
Kai, Abubakar Sadiku? A'a, ni gaskiya ba na son shi.
Me aibinsa? Mutumin nan fa shi yake ƙaunaki. Ke ce fa ba ki ƙaunarsa. Tun da yana ƙaunaki har yanzu ki haƙura ki ƙaunace shi mana.
Saboda shi maraya ne, bai da uwa bai da uba, duk sun mutu.
A'a. In ban da ke Hafsa. Dan uwa da uba sun mutu sai zama aibu. Ni da ke zuwa marayu ba ne, ina iyayen suke?
So nake in auri wacce mahaifiyar shi take a raye, domin in ba ta kulawa, ta ɗauke ni tamkar ƴar ina a nan gurin ko?
A halin da muka kin shiga a yanzu yana nuna cewa na gaza akan alƙawarin da na ɗaukar wa mijina akan ki.
Nusaiba, ba ku gaza min ba. Da ke da mijinki, ko da na haife ku, ya abin da za ku yi min kenan. Ku taɓa gaza min ba.
Idan ba haka ba, me yasa muna cin abinci, muna tsaka da cin abinci muna raha zaki tashi? Wannan yana nuna cewa ko wani abin da aka miki wanda ranki bai so ba.
Haƙiƙan gaskiya raina ya ɓaci. Akwai abin da ya ɓata min rai. Amma ba zan iya gaya muku ba. Ba za ku sani ba.
A'a. Inna?
Na'am.
Da kanki kuma kike yin muffin ɗin?
Wallahi ina so ɗan yi ɗan aikace-aikacen ne ma dai hakan ɗan motsa jikina.
A'a inna. Kin ga ko idan yayi Kabir ya zo ya ganki kina muffin ɗin nan da kanki, wallahi faɗa zai mana.
To ai ba na komai, ina zaune ne Hafsa. Ba abin da nake yi sai dai in zauna kawai.
Ni kuma na saba da ɗan aikace-aikacen ɗan motsa jikina ko na ɗan ji ƙwari-ƙwari.
In nake nan to kin gani kawo. Kawo in bai kamata ki yi mopping nan da kanki ba. Ai yanzu sai ya zama mana damuwa in kika ce za ki yi mopping nan da kanki a gidan nan.
Kin fi so da yin shigan je in zauna kawai in ta zama na.
Yawwa ina ki je ki kwanta ki huta abinki.
To shi kenan tunda dai kin hana ni ɗin na hannu ba zan yi ba. Sai in barki ki je ki dai ki ɗin ko?
To ko ke fa inna?
Yawwa. Au, Hafsa.
Na'am.
Jiya muna cin abinci. Da jiya kina wata magana. Shine nace bari in tambaye ki. Da gaske ne kika ce kin fi son ki zauna da iyayen mijinki da uwar mijinki ku zauna tare da ita? Anya da gaske kike yi?
Ƙwarai kuwa inna. Ina so in zauna da uwar mijina tamkar mahaifiyata, in mata biyayya. Sannan kuma ina so ita ma ta ɗauke ni tamkar yadda ta haifa a cikinta.
Kuma da gaske kike?
Ina da gaske nake yi mana.
To ba kya gudun Hafsa uwar mijinki ta zame miki matsala ta tare da mijinki?
Haba inna, ai wannan ra'ayin wasu jahilan matan ne wanda ba su san darajar iyaye ba. Kin ga kuwa ni bana taɓa fata uwar mijina ta zama min matsala.
Haka ne. Amma kuwa da ke da ɗan uwanki kun sha bamban akan dukkanin sauran mutane. Ai na kuka samu irin wannan ɗabi'a mai kyau haka?
A lokacin da iyayenmu suke raye, sun ba mu kulawa kuma sun hore mu da cewa duk ɗan adam ɗin da muka gani kan mu wulaƙanta shi. Sannan kuma kan mu ɗauki kowa a matsayin abokin gabanmu. Haka suka ce mana inna.
Alhamdulillah. Allah ya muku albarka.
Amin inna.
Gaskiya kuna da hali mai kyau. Allah saka muku da alheri.
Amin.
Bari in je to in zauna tun da kin hana ni in yi aikin.
To shikenan. Sai ki huta ko?
Wato, wasu abin da nake tunani, wani abu da na fahimta game da inna, kamar akwai abin da take ɓoye mana ba ta so mu sani. Ko kuma akwai abin da yake faruwa da ita wanda mu ba mu san shi ba.
Wallahi ni ma ina tsammanin haka. Domin duk da irin kulawar da muke bata, amma har yanzu hankalinta bai kwanta ba. Kullum cikin tunani da damuwa.
To amma ba kya ganin kamar za mu iya sa ta a gaba, mu tursasa ta mu tambaye ta har sai ta gaya mana me yake damunta?
Da tana so mu sani, da ita da kanta za ta shaida mana, ba sai mun roƙe ta ba. Amma ba ta so mu sani. Kaga ko da mun tambaye ta ina ga abu ne mai wuya ta sanar da mu.
Haka ne. Tabbas inda a ce tana so mu sani za ta sanar da mu. To amma ni a tunanina sai na ganin tabbas abin da yake damunta abu ne mai matuƙar muni. Tunda kin ga kullum yanayinta.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Kabiru, kai da kanka kuma kake ninke-ninken kaya?
Na'am, mama. Wallahi mama ai na shigo in gaida ke ne. To da na duba sai na ga kayan a wargaje a kan gado kuma na tabbata an wanke. To shine sai na ce ya kamata in ninki.
Allah sarki, na gode, Allah shi albarka, na gode.
Amin mama, amin mama. Ba wani abu da kike buƙata yanzu?
Ba komai. Abinda dai za ka yi kawai yanzu ka shirya ka tafi gurin aikinka.
To shikenan, to shikenan.
Eh, Allah shi albarka.
Ba komai mama.
Ba komai.
To shikenan. To sai na dawo.
A da lafiya. Allah ya ba da sa'a.
Mama?
Kabiru,
Kin ɗan fito warware kafa ne?
ka fito? Eh, na ɗan zagaya nan baya ne.
Lafiya lau, ina gajiya. Adalla, an tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Adalla.
Ya nauyin jiki?
Ah, alhamdulillah.
To Allah ya sa mu dace.
Madalla, Allah ya bada sa'a.
Zan wuce, amin, zan wuce gurin aiki ne dama insha Allah.
To a da lafiya, Allah ya bada sa'a.
Mama, akwai a ofis dai ina son zan ɗauki wanda zai dinga kula min da harkokina na yau da kullum, wato manaja.
Eh.
To ina buƙatar addu'ar ku don Allah ya sa mu samu nagari.
To ai addu'a kan kullun dama ana yin ta. Allah kuma ya haɗa ka da mutumin kirki.
Amin mama.
Irin halinka, mai irin halinka na kirki.
Na gode.
Allah ya haɗa ka da shi kuma Allah ya tabbatar da alheri.
Amin, amin.
Allah ya baka abokin arzikinka.
Amin, amin mama.
Madalla.
Na gode.
Yawwa.
Sai na dawo.
A da lafiya.
Ko kina buƙatar wani abu?
A'a. Ba komai. Eh, na gode.
Alhamdulillah. Malam Abdullah, kamar yadda na gani a nan ka cika duk waɗansu sharuɗa da muke buƙata wajen ɗaukan ma'aikaci a wannan kamfanin namu.
Alhamdulillah.
Sai dai kamar yadda na sanar, ban sani ba ko hakan zai maka daidai. Idan Allah ya sa muka ɗauke ka aiki a wannan masana'anta tamu, za ka iya wakilta ta ta ɓangarori daban-daban na wasu harkoki nawa. Ta yiwu wasu harkokin su haɗu a lokacin aiki ko kuma ba ranakun aiki ba ma misali. Ban sani ba ko za ka amince da haka.
A'a, Alhaji, ai tunda dai har zan kasance ɗaya daga cikin ma'aikatan kamfaninka, duk yadda ka umarce ni haka zan yi insha Allah.
To na gode. Sa'annan sai wani hanzari ba gudu ba. A ƙa'idata idan zan yi wa'yansu ma'amala komai ƙanƙantata, ka nakan je ne in tsuguna a